Mamana, kasancewar sunan mahaifiyar shi gare ta. Ya dai yau na ga bakinki kamar gonar auduga ya ƙi rufuwa, ga dukkan alamu bakin akwai magana ko? Cewar Malam Kabiru ɗin. Murmushi Amra ta yi sannan ta ce, Abba albishirinka. Goro mamana, goron ma fari tatas. Ya faɗa yana faɗaɗa fuskar shi da murmushi. Abba ga result ɗinmu na WAEC and NECO ya fito kuma alhamdulillahi Abba na cinye duka 9 credit. Ta faɗa tana miƙa mishi result ɗin da yake hannunta. A'a, masha Allah mamana, wannan albishir dole a baki tukuici. Ya faɗa yana buɗe result ɗin da yake hannun nashi. Caraf Gwaggo Sa'adatu ta yi tare da amshe zancen sannan ta ce, ai ba a isa ba, wannan tukuicin a ni za a ba mawa domin ko ni na fara maka albishir ɗin ai. Dariya suka yi gaba ɗaya sannan Amra ta ce, to ai Gwaggo ko an bani tukuicin ma kamar ke aka ba mawa, ni da ke ai duk ɗaya ne. In ka ji sarkin wayo ko za ta rufe min baki, to shi kenan ai na yi shiru daman haka kike so. Albarka sosai mahaifin Amra ya sanya wa result ɗin nata kafin daga bisani ya mata addu'a. Sannan ta tashi ta koma cikin ɗaki. Bayan shigar Amra ɗakin ne Malam Kabiru ya yi gyaran murya tare da duban Gwaggo Sa'adatu, fuska da alamar damuwa ya buɗe baki ya fara magana. Wallahi Sa'adatu ranar da nake ta tunanin zuwanta ne take ta ƙaratowa. Kullum da tunanin wannan ranar nake kwana nake tashi. Ranar da Amra za ta kammala karatunta na sani cewar Amra tana son karatu sosai. To amma ga shi ni kuma ba ni da halin da zan sanya ta a makaranta domin cikar burinta. Kin fi kowa sanin halin babun da muke ciki. Tunda kina gani hakan zan fita yanzu na dawo gidan nan hannu wayam. Wata ran ma sai ke kike taimaka mana. Ga Hisham shi ma yanzu kasuwar ba wata kawo mishi take ba. Ga ɗawainiyar shi ga ta iyalan shi. Shi kuma Usman karatun shi yanzu haka ya katse sakamakon kuɗin registration da bai biya ba har na semester 2. Mai dama-daman shi ne Umar, to shi ma yanzu hidimar auren shi ta sako shi a gaba. Sannan abu na gaba kin san yacce ƙasar tamu yanzu ta zama, karatu sai kana da kuɗi. Ga yadda tarbiyya ta taɓarɓare a manyan makarantu sai a hankali. Malam Kabiru ya ƙarasa maganar fuska cike da damuwa. Saurin kallon shi Gwaggo Sa'adatu ta yi sannan ta fara magana cikin son ta ƙarfafa mishi gwiwa. Malam, na sani duk abubuwan da ka faɗa ba wanda ba daidai ba a cikin maganarka, amma ina son ka san wani abu guda ɗaya. Duk bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abinci ba. Don haka kamar yacce Amra ta kammala makarantarta ta sakandare lafiya kuma ta samu ta fita da kyakkyawan sakamako, to bi'iznillahi Rabbi za ta ci gaba da karatu, kai dai kawai yanzu mu mata addu'ar wannan result ɗin da ya rage mata ya fito lafiya kuma ta ci shi. Sannan a halin yanzu Amra ƙwarin gwiwar mu take buƙata, don Allah ka cire komai a ranka. Ko ka manta duk sauran jarrabawar da ta rubuta da kuɗi ake rubutawa kuma an biya mata ta yi. To insha Allah wannan ma ba zai gagara ba. Sosai Malam Kabiru ya ji daɗin maganganun matar tashi, inda ya shiga sanya mata albarka ya kuma gode wa Allah da ya azurta shi da mata mai halin kirki irin Sa'adatu ɗin. Bayan wasu kwanaki result ɗin Amra ya fito na JAMB, inda cikin ikon Allah ta ci maki fiye da ma yadda ake buƙata. Wannan dalilin ya sanya 'yan gidan su Amra suka ƙara zage damtse wajen ganin an cika mata burinta. Yau gidan su Amra an tashi ana bikin yayanta Umar inda aka ɗaura aure lafiya aka gama lafiya. Ba wani ƙarya da aka yi a bikin kasancewar auren 'ya'yan Malam Shehu ne daga amaryar har angon. A wannan bikin ne Amra ta haɗu da sanyin idaniyarta Anwar, wanda ya kasance abokin Umar, sai dai shi a garin Zaria yake da zama. Tunda Anwar ya ƙyalla idon shi akan Amra ya ji duk duniya ba wadda yake so sama da ita. Ai kuwa ba tare da ya yi ƙasa a gwiwa ba ya isar da saƙon shi wajen Amra, inda bai wani sha wahala ba ta karɓe shi hannu bibbiyu. Lokaci guda wata zazzaɓar soyayya ta ƙullu a tsakanin Amra da Anwar, wanda Anwar ya mayar da Zaria da garin Giwa kamar anguwa. Tun ba wanda ya fahimci abin da yake faruwa a tsakaninsu har 'yan gidan su Amra ɗin suka zo suka fahimta. Yau Amra ta tashi da wani irin farin ciki sakamakon Anwar zai zo, inda za su shiga cikin garin Zaria da Umar domin a mata siyayyar tafiya makaranta. Duk da cewar tafiyar da ɗan saura ba a ma gama registration ba. A motar Anwar ɗin suka tafi inda ya kai su wani babban mall a garin Zaria ɗin. Suna fitowa a cikin motar Umar ya tsaya yana karewa wajen kallo sannan ya dubi Anwar ya ce, Malam kasuwa fa za ka kai mu, ya na ga ka kawo mu wannan wajen wanda kai ma ka san waje ne da ya fi ƙarfin talakawa irin mu. Ka ga da Allah wuce mu tafi kasuwa. Umar ya faɗa yana ƙoƙarin komawa cikin motar. Murmushi Anwar ya yi sannan ya dubi Umar ya ce, Umar don Allah ku zo ku shiga, ka sani cewa ko ba wata alaƙa a tsakanina da Amra ita ɗin na ɗauke ta kamar ƙanwata ce. Don haka kar ka damu akwai enough kuɗi wanda za mu yi siyayya wa ƙanwarmu.
Ita ma ta je makaranta ta fantama. Ya faɗa yana kamo hannun Umar ɗin suka nufi cikin mall ɗin. Siyayya ta gani ta faɗa Anwar ya yi wa Amra, inda sai da Umar ya ce mishi ya dakata. Sosai suka yi wa Anwar godiya har sai da Amra ta zubar da hawaye, ganin irin lodin siyayyar da ya mata ɗin. A ciki har da waya mai bala'in tsada ya haɗa mata da ita. Lokacin da su Amra suka koma gida Malam Kabiru baya nan sakamakon wata tafiya ta gaggawa da ta taso mishi ya tafi cikin Kaduna. A tsakar gida suka zauna inda suka shiga fito da kayayyakin da suka zo da su ɗin. Ido waje Gwaggo Sa'adatu ta shiga bin su da kallo tana mamakin yawan kayan. Sannan ta buɗe baki ta dubi Umar ta ce, "Umar, wannan kayan fa haka, ko dai idona ne?" Murmushi Umar ya yi sannan ya ce, "Gwaggo, ba idonki ba ne, wannan kayan duka na Amra ne na tafiya makarantarta." Kayan Gwaggo Sa'adatu ta shiga ɗagawa ɗaya bayan ɗaya baki buɗe. "Kai Umar, a ina kuka samu kuɗin siyo waɗannan kayan haka?" "Wallahi Gwaggo, Anwar ne ya yi duk waɗannan siyayyar, kuɗin da muka tafi da su ma ga su nan ko taɓa su ba mu yi ba mun dawo da su." Umar ya faɗa yana ciro kuɗin a aljihun shi yana nuna wa Gwaggo Sa'adatu. Shiru Gwaggo Sa'adatu ta yi kamar mai nazarin wani abu kafin can ta ɗago ta ce, "Amma Umar, kana ganin hakan ba kuskure ba ne ba kuwa?" "Gwaggo, kuskuren mai kenan? Ka fi kowa sanin halin mahaifinku. Ka san sarai idan har ya ga waɗannan kayayyakin ranmu ne gaba ɗaya zai ɓaci." Caraf Amra ta amshe zancen wacce tun da suka dawo sai yanzu ta yi magana. "Wallahi ni ma Gwaggo tun da muka taho abin da yake ta min yawo kenan a rai. Ga shi ba halin mutum ya maka kyauta kuma ka ce ba za ka karɓa ba. Amma ni na san matuƙar Abba ya ga kayan nan sai ya sa an mayar wa da Anwar da su. Kuma ma Gwaggo kin ga Abba bai san alaƙar da take tsakaninmu da Anwar ɗin ba. Ni kuma gaskiya da ran shi ya ɓaci gwanda kawai tun kafin ma ya zo ya ga kayan kawai a kira Anwar ya zo ya ɗauki kayan shi." Amra ta faɗa fuska da damuwa. "Haka ne Amra, ke ma kin ce wani abu. Amma insha Allah zan yi ƙoƙari na fahimtar da Abba har ya fahimta. Kuma zan sanar da shi ƙudurin Anwar ɗin a kanki." Umar ya faɗa yana kallon su duka su biyun. "To shi kenan Umar, Allah ya maka albarka. Sai ya dawo ɗin mu ji abin da zai ce." Gwaggo Sa'adatu ta faɗa tana miƙewa tare da mayar da kayan gefe. Tashi Amra ta yi ta ce, "Gwaggo, bari na je gidan Anty Naja matar Hisham na dawo, jiya ta ce na je na mata kitso." "To a dawo lafiya, ki gaida ta." Sai yamma liƙis Malam Kabiru ya dawo. Gwaggo Sa'adatu kaɗai ya tarar a gidan. Da fara'a ta tare shi tana mishi sannu da dawowa. Sannan ta shimfiɗa mishi tabarma a tsakar gida kasancewar lokacin zafi ne. Abinci da ruwa ta kawo mishi sai da ya ci ya tashi ya shiga wanka, bayan ya gama komai ya zo ya zauna. Kafin Gwaggo Sa'adatu ta shiga ba shi labarin siyayyar da Anwar ɗin ya yi wa Amra ɗin. Har Gwaggo Sa'adatu ta gama zancen da take ɗin Malam Kabiru bai ce uffam ba. Tun daga irin kallon da Gwaggo Sa'adatu ta ga Malam Kabiru ɗin yana mata ta sha jinin jikinta. Tashi ta yi ta shiga ɗaki sannan ta shiga fitowa da kayan da Anwar ɗin ya sai wa Amra ɗin. Ai tun kafin ta gama fito da kayan gaba ɗaya ta ji ya kira sunanta da kakkausar murya, har sai da hanjin cikinta ya kaɗa. "Sa'adatu, mai nake gani haka?" Cikin inda-inda Gwaggo Sa'adatu ta fara magana. "Malam, su ne kayan da nake faɗa ma yaron can Anwar abokin Umar ya sai wa Amra. Wallahi yaron akwai kirki ga." Saurin dakatar da ita Malam Kabiru ya yi sannan ya ce, "Sa'adatu, yaushe hankalinki da tunaninki suka fara gushewa ban sani ba, iye? Na ce yaushe hankalinki da tunaninki suka fara gushewa ban sani ba? Idan su su Amra da Umar ɗin ba su da hankali ƙuruciya tana ɗawainiya da su, ai ke babba ce kuma kin fi su hankali." Ya faɗa yana duban Gwaggo Sa'adatu ɗin fuska a haɗe. Malam saurin dakatar da ita ya yi ta hanyar ɗaga mata hannu sannan ya ci gaba da magana. "To tun wuri ma ki yi gaggawar kiran Umar ɗin a zo a kira yaron ya zo ya ɗauke kayan shi. Kamar yadda na yi alƙawarin zan sanya Amra a makaranta zan kai ta. Idan ina da shi, idan ba ni da shi babu wani ɗan adam da zan nemi taimako a wajen shi. Don haka ni talaka ne, zan yi iya abin da zan iya a kan Amra, sauran ta yi haƙuri a hankali idan Allah ya hore min sai na mata, amma a yanzu a zo a mayar da kayan nan tun kafin ran kowa ya ɓaci. Wannan ai salon ku sanya a zage ni ne, to ba zai yiwu ba." Tun daga ƙofar gida Amra ta fara jiyo maganganun mahaifin nata. Idan ta shiga cikin gidan bakinta ɗauke da sallama sannan ta ƙarasa wajen da iyayen nata suke tsaye. Durƙushewa ta yi a ƙasa tare da fara magana cikin rawar murya. "Abba, don Allah ka yi haƙuri, insha Allah ba za a yi abin da zai sanya ka a cikin ɓacin rai ba. Abba, daman ni wallahi ba a son raina aka karɓo kayan ba, don haka ka yi haƙuri, wallahi za a mayar mashi. Amma Abba, don Allah kar ka yi sanadiyyar haka ranka ya ɓaci." Amra ta faɗa tana ƙarashe sakin kukan da take riƙewa ɗin. Tausayin Amra ɗin ne ya kama Malam Kabiru ɗin da Gwaggo Sa'adatu. A hankali Malam Kabiru ya dube ta ya fara magana.
Amra, ko kaɗan raina bai ɓaci ba, kuma ba na fatan Allah ya kawo ranar da za ki zamo sanadiyyar ɓacin raina. Ke ɗin yarinya ce mai biyayya, don haka ina son ki ɗauki wannan abin da nake shirin yi a matsayin shi ne daidai. Share hawayenta Amra ta yi sannan ta ce, Abba, komai ka aikata a gare mu shi ne daidai. Ba mu taɓa ɗaukar wani hukunci da ka zartar a cikin gidan nan a matsayin ba daidai ba. Don haka komai ka zartar za mu karɓe shi ko da ba mai daɗi ba ne. Sosai Gwaggo Sa'adatu da Malam Kabiru suka ji daɗin maganganun Amra ɗin, inda suka shiga sanya mata albarka. A daren ranar Malam Kabiru ya kira Umar ya sanar da shi akan hukuncin da ya yanke ɗin, ya ce kuma maza-maza ya sanar da Anwar ya zo ya ɗebi kayan shi. Duk yadda Umar ya so ya fahimtar da mahaifin nashi akan Anwar ya yi hakan ne don Allah, amma ina, Malam Kabiru ya ƙeƙashe ƙasa kasancewar shi mutum ne mai magana ɗaya. Haka Umar ba don ya so ba ya kira Anwar ya mishi bayanin komai, kuma alhamdulillahi Anwar ya fahimta inda ya zo ya ɗauki kayan. Sai dai fa Anwar yana komawa gida ya sanar da mahaifin shi cewar yana so a zo a tambayar mishi izini a wajen mahaifina. Hakan kuwa aka yi, ana saura sati ɗaya na tafi makaranta iyayen Anwar suka zo suka nemi izini a wajen mahaifina. Kuma cikin ikon Allah mahaifina ya ce a ba shi kwana 2. Kamar yadda mahaifin Amra ya faɗa hakan kuwa ta kasance. A cikin kwanaki biyun da ya faɗa ya kira Amra ya tambaya, shin ko ina son Anwar? Shirun da na yi shi ya ba shi damar fahimtar komai, inda ya ce ta tashi ta tafi. Amra ba ta tashi tafiya makaranta ba sai da aka tabbatar da an gama komai na maganar aurensu da Anwar, kawai rana ce ba a sanya ba, amma dai an ba shi ita an gama komai, maganar auren akwai ta a kan Amra. Cikin kwanaki ƙalilan ɗin da suka rage wa Amra na tafiya makaranta, Malam Kabiru mahaifin Amra ya yi duk yacce zai yi bakin ƙoƙarin shi inda ya mata sayayyar duk wani kayan buƙata daidai ƙarfin talaka. Gwaggo Sa'adatu ma ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta haɗa min ɗan abubuwan da ba a rasa ba, irin su kayan yaji, niƙaƙƙen kayan miya, mai, manja, daddawa, taliya, 'yan murji, yajin barkono da yajin ƙuli-ƙuli da sauransu. Duk sai da ta tabbatar ta haɗa wa Amra. Su Yaya Hisham ma sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun taimaka wa Abba an min siyayya daidai ƙarfin talaka, ba abin da aka rage ni da shi. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau ta kama ranar da Amra za ta tafi makaranta. Tun asuba da ta tashi ta yi sallah ba ta koma bacci ba ta shiga shiryawa. Sai da ta sa kaya sun kai wajen biyar tana cirewa, ita a dole ba ta yi kyau ba. Da ƙyar dai Gwaggo Sa'adatu ta nemo mata wata atamfa mai ruwan ganye da hijab har ƙasa. Dama Amra ba ta sa mayafi. Ƙarfe 7 daidai Yaya Hisham suka zo shi da Umar don tafiya raka Amra makarantar, inda za ta fara karatu a Ahmadu Bello University Zaria fannin Medicine. Malam Kabiru ne ya aiko kiranta inda ta je ta same shi a cikin ɗakin shi. Zama ta yi a gefen shi inda Gwaggo Sa'adatu take zaune daga ɗayan gefen. Amra, Malam Kabiru ya kira sunan Amra ɗin cikin wata irin murya da bata taɓa ji daga gare shi ba. Saurin ɗago idonta Amra ɗin ta yi sannan ta ce, "Na'am Abba." Jikinta duk ya yi sanyi. Nasiha sosai ya yi mata a kan rayuwar makaranta. Sannan abu na gaba Amra, don Allah ƙawaye. Ki san irin ƙawayen da za ki yi mu'amala da su. Ki yi haƙuri da abin da kika je da shi, kar ki ce don wance tana da abu kaza ki ce ke ma sai kin yi. Na sani, Allah ya sani, ga 'yan uwanki nan shaida ne, tarbiyya daidai gwargwado na ba ki ita Amra. Idan har kika yi watsi da tarbiyyar da na ba ki Amra, ba ki min adalci ba. Sannan kin cuci kanki ba ni kika cuta ba, don haka zan ƙara maimaita miki. Ƙawaye ki kula da su, ban ce kar ki kula ƙawa ba, amma don Allah ki san irin ƙawayen da za ki yi mu'amala da su. Allah Ubangiji ya kare ki ya ba ki abin da kika je nema ya kuma dafa miki a harkar karatunki. Tun da mahaifin Amra ya fara magana jikin Amra ya yi wani irin sanyi kamar ruwan firij. Wasu hawaye ne suka shiga biyowa ta kuncinta, ita kam ji ta yi lokaci guda karatun ya sare mata a rai har ta ji kamar ta ce ta fasa. A hankali ta sanya hannu ta goge hawayen fuskarta sannan ta buɗe baki ta fara magana. Abba, insha Allah kamar yacce ka yarda cewa ka ba ni tarbiyya daidai gwargwado, Abba na yi maka alƙawarin ba zan taɓa watsa maka ƙasa a ido ba. Abba, fatana shi ne kawai ka taya ni da addu'a kamar yacce kake min kullum. Ba zan taɓa fatali da irin tarbiyyar da ka ba ni ba Abba, wannan alƙawari ne na ɗaukar wa kaina. Kuka sosai Amra ta shiga yi kamar an aiko ta. Rungume ta Gwaggo Sa'adatu ta yi sannan ta shiga bubbuga mata bayanta alamar rarrashi. Sai da ta rarrashe ta kafin ta tashi inda suka fice a gidan don mata rakiya zuwa tasha su hau mota. Sai dai suna fita suka tarar da Anwar a tsaye a ƙofar gidan a jikin motar shi.
Ba yadda suka iya haka Gwaggo Sa'adatu da Hisham da Umar suka shiga motar bayan an sanya kayan Amra a bayan motar. Suka kama hanyar Zaria ɗin daga garin Giwa. Gwaggo Sa'adatu da Hisham da Umar suka shiga motar.
Bayan an sanya kayan Amra a bayan motar suka kama hanyar Zaria ɗin daga garin Giwa. Amra sosai take kuka ga wani irin matsanancin faɗuwar gaba da take ji tunda suka kama hanyar zuwa garin Zaria ɗin wanda ta rasa gane kanshi. Allah sarki, ashe mafarin tarwatsewar duk wani farin cikin ki ne Amra. Ahmadu Bello University Zaria shi ne sunan da Amra ta gani a rubuce a saman makaranta, wadda take a matsayin makarantar da za ta fara karatu a cikinta a yanzu. Tun da suka shiga cikin makarantar Amra take ta kalle-kalle, kamar wata 'yar ƙauye. A daidai inda ake fakin ɗin motoci Anwar ya yi fakin ɗin motar shi, inda suka fito gaba ɗaya daga cikin motar. Ɗalibai ne ta ko'ina idan ka duba kowa yana harkar gaban shi. Kun san dai yadda jami'a take ba sai na muku bayani ba. Tsaye su Amra suka yi a jikin mota suna tunanin ta inda za su fara. Kallon Anwar Gwaggo Sa'adatu ta yi sannan ta ce, "To yanzu Anwar muna tsaye a ina ita Amra ɗin za ta zauna?" Murmushi Anwar ya yi sannan ya ce, "Ai Gwaggo an gama mata komai yanzu ɗakin da aka bata za mu tambaya sai ku je ki raka ta." A daidai sannan wata kyakkyawar matashiyar budurwa ajin farko ta zo wucewa, har ta wuce sai kuma suka ga ta dawo sannan ta dube su, bakinta ɗauke da sallama ta ce, "Bayan Allah sannunku." Amsa mata suka yi sannan ta ƙara duban su ta ce, "Da alamu dai ku baƙi ne ko sabuwar zuwa kuka kawo?" Ta faɗa tana kai dubanta inda Amra take rakuɓe har a sannan bata daina kuka ba. "I wallahi ga ta nan ƙanwar mu ce muka kawo." Ya Hisham ya faɗa yana nuna inda Amra take. "Ayya sannunku hala ba a bata hostel ba ko?" "An bata wallahi to ba mu san ta inda za mu fara neman ɗakin ba ne shi ya sa muka tsaya a nan." Dariya budurwar ta yi sannan ta ce bari mu ga wani hostel aka bata. Ta faɗa tana karɓar takardar hostel ɗin da aka ba wa Amra ɗin. La ai hostel ɗinmu ne ma. Ta faɗa tana ɗago kai sannan ta kai dubanta wajen Amra. Ƙawata saki ranki mana ke fa yanzu kin zama 'yar makaranta. Don haka ki ma share hawayenki yanzu mu ne 'yan uwanki. Ta faɗa tana kamo hannun Amra. Sannan ta dubi su Yaya Hisham ta ce, "Yauwa ni dai sunana Amira kuma ni ma sabuwar zuwa ce don ko sati guda ban fi da zuwa ba. Don haka idan ba damuwa za mu wuce da ita sai ta zauna a ɗakin mu tunda na ga ɗakin da aka bata duk tsofaffin ɗalibai ne a ciki. To ba lallai ta ji daɗin zama da su ba. Amma yanzu idan a ɗakin mu ne dukan mu sabbin zuwa ne komai za mu yi a tare. Wataƙila ma department ɗinmu ɗaya kun ga za ta fi sake jiki a cikin sa'anninta. Amma fa idan kun ga hakan bai muku ba sai na raka ta ɗakin da aka bata ɗin." Har Anwar ya buɗe baki zai ce wani abu kawai ya ji Gwaggo Sa'adatu ta yi caraf ta ce, "La wallahi mun gode sosai gaskiya kina da kirki mu ma mun ji daɗin hakan. Allah ya yi miki albarka ya ba ku sa'a a karatunku." Kallon Yaya Hisham Anwar ya suka haɗa ido da alama dai su ba su so hakan ba, amma kuma ina aikin gama ya gama tun da Gwaggo Sa'adatu ta riga ta yi magana. Godiya suka yi wa Amira sannan Anwar ya zaro maƙudan kuɗaɗe tare da sabuwar waya dal ya miƙa wa Amra, wadda ita ma da alama ta ji daɗin haɗuwarta da Amira ɗin. Kayan Amra ɗin suka fara shigarwa cikin hostel, wanda ba za su iya ba kuma suka yi wa securities magana suka taya su. Sai da su Anwar suka ga an gama shiga da kayan Amra ɗin kafin suka yi musu sallama suka ce za su tafi. Nan fa sabon kuka ya ce salamu alaikum a wajen Amra. Da ƙyar Amira ta ja ta suka nufi hostel ɗin. Ɗakin nasu suka nufa da sallama suka shiga, inda suka tarar da wasu 'yan mata guda uku, ɗaya tana girki, ɗaya tana kwance, ɗaya kuma tana gefe tana chat da wayarta. "Hey guys, mun yi sabuwar ƙawa fa," Amira ta faɗa tana ƙarasa shiga cikin ɗakin. Juyowa suka yi baki ɗaya suka zuba musu ido. Amma banda ɗayar da take zaune tana chat wata ko kai bata ɗago ba balle su sa ran za ta musu magana. "Sannun ku da zuwa," ‘yan mata biyun suka faɗa. Kallon Amra Amira ta yi wacce idon ta ya kaɗa ya jawur sannan ta ce, "Amra ki zauna daga yau mun zama ‘yan uwan juna, ki saki jikinki ki zauna a cikin ɗakin nan ki ɗauka kamar a gida kike." Sannan ta juya ta nuna wacce take girkin wacce ta kasance fara ce sosai kuma doguwa, sai dai idan ka kalle ta za ka sanya ta a sahun masu kama da 'yan Koriya saboda yanayin fuskar ta duk irin nasu ne. "Wannan ita ce Anisa, waccan kuma da take kwance ƙasa ake baki labari in dai wajen bacci ne an sara mata. Sunanta Afra, sai can da kika ga tana zaune tana chat sunanta Azra, miskila ce da kika ganta aka ce wai kafi mahaukaci ban haushi." Amira ta faɗa tana yi wa Azra gwalo don ta san wataƙila sai ta zage ta saboda ta tsani kalmar miskila ɗin da take faɗa mata. Afra da Azra da Amira baƙaƙe ne sai dai kuma suna da kyau irin kyawun da ake ce musu black beauties. Sai dai kuma ko ƙafar Amra ba su kama a kyau ba. Sai a wannan lokacin Azra ta ɗago da fuskarta inda ta jefa wa Amra wani kallo wanda muka kasa gane ma'anar shi. Sannan ta miƙe tare da cewa, "Mutum sai shegen jiji da kai wanda ya kamata da wanda ka fi Ƙarfin kulawa da ka bi ka dinga kulawa. Azra ta faɗa tana shigewa toilet, ba wanda ya bi ta kanta a cikinmu. Azra tana da wata cuta wacce muke kiranta cutar hassada, domin kuwa Azra a rayuwarta ta tsani ta ga wani ya fi ta ko ya wuce ta da wani abu. Wannan dalilin ya sanya tana yi wa Amra kallo ɗaya ta ji bata kwanta mata a rai ba, duba da ya ce kafin zuwan Amra ba wanda ya kai Azra kyau a cikinmu. Amma kuma sai ga Amra ta zo ta kere ta. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sanya Azra ba ta ƙaunar Amra, sai dai kuma bata bayyana mana hakan ba. Washe gari ya kama Monday, inda muka shirya gaba ɗayan mu cikin shiga mai kyau da ɗaukar hankali. Mayafi muka sanya dukan mu, amma banda Amra wacce ta sanya hijab ruwan bulu wanda yake har ƙasa kuma ya bala'in yi mata kyau. Tana gama sanya hijab ɗin Azra ta dube ta sama da ƙasa sannan ta ce, "Amra, me kike nufi? Ba dai da wannan abin kike nufin za mu fita lecture ba?" Kallon kanta Amra ta yi, ita a tunaninta ma wani abu ta gani marar kyau a jikin hijab ɗin, ya sanya ta faɗi haka. Sai dai bata ga komai ba, daman ta san haka tunda ta san cewa hijab ɗinta sabo ne, yau ta fara sanya shi ma. "Azra, wani abu kika kalla a jikin hijab ɗin nawa?" Sanya hannu Azra sai ta ɗauko wani mayafi mai ruwan atamfar jikin Amra a cikin kayanta, sannan ta sanya hannu ta cire hijab ɗin jikin Amra ɗin ta ce, "Haba malama, sai ka ce wata 'yar ƙauye, duk da na san Giwa da Zaria da bambanci, amma dai a yanzu Zaria kike. Don haka ki ajiye hijab a gefe ki sanya mayafi sai ma kin fi kyau." Murmushi Amra ta yi duk da cewar maganar Azra ɗin bata mata daɗi ba, amma haka ta basar tare da ɗaukar hijab ɗinta ta mayar jikinta sannan ta ce, "Azra, ni fa karatu ya kawo ni, ban zo makarantar nan don na yi gayu ko wani ado ba. Da haka ni ban saba sanya mayafi ba, ko dai wayayyu da kuka saba sanya shi sai ku yi ta sanyawa ku yi ta fama." Sosai Azra ta ɓata rai maganar da ta ji Amra ɗin ta faɗa, wanda har muka isa lecture hall ɗin Azra ba ta kula kowa a cikinmu ba. Lecture aka mana, inda bayan lecturer ɗin ya gama ne ya yi tambaya, kuma cikin ikon Allah Amra ta tashi ta ba da amsa gamsasshiya. Hakan ya janyo hankulan 'yan department ɗin da dama kan Amra, domin kuwa take ta fara shiga ran wasu da yawa. Kun san dai yadda mutum mai ilimi yake a cikin mutane. To haka Amra lokaci guda ta yi farin jini a wajen 'yan class ɗin namu. A ɓangare guda kuma wannan dalilin ya ƙara dasa tsanar Amra mai ƙarfi a zuciyar Azra. Bayan mun tashi a lecture, kai tsaye muka nufi komawa hostel, inda Amra ta ce ita kam za ta tsaya a masallaci ta yi sallah da karatu kafin ta dawo hostel. Mun ga Mungo Park ma ƙarshen boko kenan. Muka tsinkayi muryar Azra ta faɗa tana mai wucewa ta bar mu nan a tsaye. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, inda kullum Azra ba ta da aiki wanda ya wuce ta ga ta baƙanta wa Amra rai. Sai kuma aka yi rashin sa'a, domin kuwa Amra ba ta taɓa nuna ta san mai Azra ɗin take ba. Idan za ta mata abin ɓacin rai guda 10, to ko guda ɗaya Amra ba ta ɗauka a matsayin abin da zai sa ranta ya ɓaci. Wannan abin ba ƙaramin damun Azra yake ba, domin ko ita kam ba ta da buri da ya wuce ta ga ta ƙona ran Amra ɗin, musamman da ta fahimci cewa Amra 'yar talakawa ce. A ɓangaren mu kuwa, ni da su Afra, ba wani abu mummuna da muke nuna wa Amra na musgunawa. Kullum cikin janta a jikinmu muke, musamman da muka fahimci cewa ta fi mu saurin fahimta da gane karatu. Duk bayan sati Yaya Umar ko Yaya Usman, ɗaya daga cikinsu, yana kawo Amra ziyara domin su duba yanayin karatun nata. Shi kuwa Anwar kusan kullum ƙafar shi tana cikin makarantar mu, domin kuwa wata irin kulawa ta musamman yake ba wa Amra ɗin ga waya da suke yi akai-akai. Sai dai duk zuwan da Anwar ɗin yake yi har yau wajen wata guda ba su taɓa haɗuwa da su Azra ba. Ni kaɗai na san shi, sai dai duk sanda ya kira yana yawan tambaya ta ƙawayenta, kuma wani lokacin har ba mu wayar take mu gaisa dukanmu. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, inda yau muke dosar wata 2 da fara karatunmu. Zaune muke a lecture hall ɗinmu, inda kowa ya duƙufa wajen duba takarda sakamakon test ɗin da wani lecturer ɗinmu zai mana. An yi test alhamdulillahi, kuma test ɗin ta yi mugun sauƙi ba kamar yacce muka yi tunani ba. Kasancewar kowane lecturer da irin method of yadda yake gudanar da abubuwan shi, to wannan ma haka, wanda muke cewa Prof a ƙa'ida baya ba da test, sai dai ya kafa sunayen masu mark da yawa. "Amira, Prof fa ya kafa list ɗin wanda suka ci test ɗin shi." Wata ƙawarmu da muke kira Maryam ta faɗa tana mai ficewa daga hall ɗin. Da sauri muka miƙe don mu je mu duba. Murmushi Azra ta yi sannan ta ce, "Wanda ya san bai tsinana abin kirki ba ai shi zai ɗaga hankalin shi." Ta faɗa tana gyara zaman mayafinta. Cikin ikon Allah kuwa muna zuwa muna dubawa sunanmu duka ya fito. Amma sunan Amra shi ne a farko. Inna lillahi, ina wuta Azra ta jefa kanta. Murna muke sosai tare da runguma Amra. Fuwa Azra ta juya ta bar wajen cikin tsananin ƙunar zuciya.
Kaf cikinmu ba wanda ya lura da yanayin da Azra ta bar wajen, mu kam sai murna muke. Amra ce ta fara farga da cewar Azra ba ta wajen. Kallo na ta yi sannan ta ce, "Amira, Azra fa?"
Sai a sannan muka juya inda muka lura cewar Azra ɗin ba ta wajen. Ɗaga kafaɗa ne alamar ban sani ba sannan na ce, "Kun ga mu wuce cafeteria mu je mu ci abinci don wallahi yau girki na ne, kuma gaskiya ba zan iya girki ba. Haka dai kullum mutum ya iya," cewar Afra tana galla min harara. Murmushi Amra ta yi sannan ta ce, "A'a, ba za a yi haka ba, mu je hostel ɗin ni sai na girka mana. Ga mu da kayan abinci kuma meye za mu je mu kashe kuɗinmu." Juyawa muka yi duka sannan muka nufi hostel ɗin. Azra kuwa tana barin bakin notice board ɗin kai tsaye hostel ta wuce, tana tafiya kamar za ta kifa ga zuciyarta da take jin tana mata wata irin suya, kamar ƙirjinta zai ƙone. Tana isa ɗaki ta danna a ƙofa key sannan ta cire mayafinta ta yi wulli da shi gefe, kafin kuma ta nemi bakin gado ta zauna tana mayar da numfashi, kamar wadda ta yi gudun tsere. Ta ɗauki tsawon lokaci a haka tana zaune kafin ta yi aune ta ji abu mai ɗumi a kuncinta. Hannu ta sanya ta gogo wajen, tabbas idan har ba ƙarya idanuwanta suka mata ba wannan hawaye ne yake zubowa daga cikin idanuwanta. Me hakan yake nufi? Kuka take saboda waccan yarinyar 'yar matsiyatan? Azra ta tambayi kanta a zuciyarta. Ƙarya kike, wallahi Amra, wallahi ƙarya kike, ki zama dalilin zubar hawayena a doron ƙasa. Azra ta faɗa cikin ƙaraji tana miƙewa tsaye tare da fara zagaye cikin ɗakin. Kafin ta ci gaba da magana. Wace ce ke Amra? Ai wallahi baki isa ki zamar min baƙin ciki ba. Ya zamar min dole na yi gaggawar ɗaukar mataki a kanki tun kafin lokaci ya zo ya ƙure mun. Bugun ƙofar da ta ji ana yi ne ya sanya ta saurin shiga toilet ta wanke fuskarta sannan ta fito ta buɗe ƙofar. Su Amra ta gani tsaye a bakin ƙofar, saurin kawar da kanta gefe ta yi sannan ta juya ta koma cikin ɗakin domin tsayuwarta a wajen daidai yake da tonuwar asirinta. Da ido muka bi ta gaba ɗayanmu cikin tsananin mamaki domin kuwa kallo ɗaya muka mata muka fahimci cewa ta yi kuka. Shiga cikin ɗakin muka yi inda na buɗe baki tare da duban Azra sannan na fara magana. Azra, lafiya kuwa? Da sauri ta ɗago kanta tare da duba na irin duban mai kike nufi sannan ta ce, mai kika ga? Ko wani abu kika ga na yi daban? Kallon juna muka yi sannan Anisa ta ce, Azra, ai ba wani abu za ki ce ta ga ba, cewa za ki wani abu kuka ga. Azra, alamunki sun yi kama da na marar lafiya kuma gashi kamar kin yi kuka. Ɗan ƙaramin tsaki Azra ta ja kafin daga bisani ta ce, ba wata damuwa fa. Kawai ɗan kaina ne na ji yana min ciwo kuma na sha magani. Addu'ar samun lafiya muka mata amma ni kam ba wai na yarda da bayanin nata ba ne. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, kullum ƙawancen mu ƙara ƙarfi yake. Duk inda za ka ga ɗaya daga cikinmu to za ka ga sauran. Wannan dalilin ya sanya har suna muka canza domin kuwa idan ka je hostel ko class ɗinmu idan baka ce Five Stars ba to ba wanda zai gane mu kake nema. Kwanci tashi ba wuya a wajen Allah yau muke shirin fara jarrabawar mu ta first semester a school. Kowa ka gani karatu yake ba kama hannun yaro. Mu ma a ɓangaren mu ba a bar mu a baya ba domin kuwa karatu muke sosai kamar kanmu zai cire. Cikin ikon Allah mun fara jarrabawa yau kuma alhamdulillahi exam ɗin yau ɗin yayi sauƙi. Haka abubuwa suka ci gaba da tafiya inda yau muke zana fefa ɗinmu ta ƙarshe a makarantar. Mun gama jarrabawa lafiya inda kowa kuma ya fara shirin tafiya gida sakamakon hutun wasu 'yan kwanaki da aka mana. Amra ma a ɓangaren ta ya Anwar ya zo ɗaukar ta, a sannan ne kuma muka taho da su Anisa da Afra da Amra, inda Azra take biye da mu a baya. Kasancewar duk an zo ɗaukar mu, inda kowa motar gidansu ta zo ɗaukar shi. La Afra, ga can yaya Anwar a tsaye, ku zo mu je ku gaisa. Amra ta faɗa tana sakin murmushi. A yau za mu ga yaya Anwar ɗin nan dai wanda kullum aka bi aka dame mu da zancen shi. Afra ta faɗa tana kai dubanta inda Anwar yake tsaye. Tunda suka doshi wajen Afra ta kafa Anwar da ido tana jin wani irin baƙon al'amari a tattare da ita. Murmushi Anwar ya shiga sakarwa Amra inda ita ma ta shiga mayar mishi har suka isa wajen. Ga Majnun ɗin Amra ya ƙaraso. Amira ta faɗa cikin sigar zolaya. Dariya Anwar ya yi sannan ya ce, ai na wuce Majnun a wajenta domin soyayyar mu ta wuce irin soyayyar Laila da Majnun. Ta zarce ta Romeo da Juliet. Ta kera ta Ram da Sita. Ko ba haka ba masoyiya? Yaya Anwar ya faɗa yana kashewa Amra ido. Rufe idonta Amra ta yi cikin jin kunya. A lalle ma wato Anwar ko kunya ta baka ji. Amira ta faɗa tana rufe baki. Tunda suka tsaya a wajen Afra ta kafa Anwar da ido ko ƙiftawa ba ta yi. Lokaci guda ta ji guy ɗin ya matuƙar burge ta. Amra ce ta jiyo tana cewa, Afra, Anisa da kuma Amira, ga yaya Anwar ɗina. Turus ta ja ta tsaya ganin irin yadda Afra ta kafa Anwar ɗin da ido ko ƙiftawa ba ta yi. Bata ma san abin da Amra ɗin take cewa ba. Cike da mamakin ganin irin kallon da Afra ɗin take wa Anwar, Amra ta taɓa ta tare da jijjiga ta tana cewa, to mahi sauraro.